الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan cikin jami'ar tarayya ta garin Lafiya a jihar Nasarawa, a wannan yammaci na Litinin, nawa ne ga watan? 6 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 2, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wannan shine majalisinmu na shida a wannan wata mai albarka, kuma shine majalisinmu na 127 a tafsirin Suratu Ali Imran. Muna tafsirin ayoyin da suke magana akan haramta cin riba a cikin Suratu Ali Imran, aya na 130 da waɗanda suka zo bayansa ko bayanta. Mun karanta tafsirin wannan, muna aya na 132, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Za mu ƙarasa bayani akan wannan ayar, sannan mu ɗora daga zuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu dama mu tsaya a tafsirin yau. Da haka za mu sake maimaita ayoyin da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba ninkin ba ninkin, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah domin ku samu babban rabo, wattaqun nara allati u'iddat lil kafirin, ku ji tsoron wutar da an yi tanadinta ne domin kafirai, wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, ku yi biyayya ma Allah da manzon Allah la'allakum turhamun, domin ku samu ai muku rahama. Jiya mun yi bayani dangane da wannan ayat ta ƙarshe, wa ati'u Allah wa ati'u rasul la'allakum turhamun, ta fuskoki guda biyu ko uku. Fuskar farko, cewa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rabuwa Da biyayya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Hakanan mun yi bayani akan cewa Ƙur'ani ya yi umarni da abi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi daban-daban. Muka kawo nau'o'in ayoyi guda biyar da suke tabbatar da haka ɗin, wanda wannan dalili ne mai yanke hujja na wajibcin bin sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka ƙara da cewa shi biyayya ga Annabi Muhammad, biyayya ma Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana yin sa ne a kowane ɓangare na rayuwa. Don haka dole ne mutum ya bi Allah, ya bi manzansa sallallahu alaihi wasallam a abin da ya shafi aƙida, a abin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi ibadodi da mu'amaloli, abin da ya shafi tsarin zamantakewa da tsarin tattalin arziki. Kamar yadda kun ga wannan ayar ma ai tana magana ne akan tsarin tattalin arziki, ta ce kar a ci riba. Hakanan da tsarinmu na siyasa, da tsarinmu na tarbiyya, da tsarin karantarwa da karatu, har ma da tsari na wayewa da ci gaba na rayuwar duniya, as-saqafa da al-hadara da al-ma'rifa, a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na families, a matsayinmu na al'ummu. Kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi shiryarwa a dukkan waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. In ka ɗauki littattafan sunna, to za ka ga an yi babi da ya shafi duk al'amarin rayuwa. Daga lokacin da mutum ya zo duniya, kai kafin ma mutum ya zo duniya, yadda za a yi a kawo shi duniya, duka akwai tsarin a Ƙur'ani da kuma filla dalla-dallansa a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yadda zai rayu, har yadda zai koma, har yadda za a sa shi a kabari, duk an koya mana. Daga ƙananan abubuwa har zuwa manya, har yadda za ka shiga ban ɗaki an faɗa maka, har yadda za ka tofar da yawu, sunna ta baka shiriya a kai. So ba ana bin Annabi ne ko a bi Allah a wani ɓangaren rayuwa banda wani ɓangare ba. Wannan shi yasa muka ce dole ne mu wayar da kanmu bisa wani tsarin rayuwa da ya saba ma tsarin Musulunci, amma an ƙaƙaba mana shi, da yawan mu suna bin sa, waɗansu suna sane, waɗansu ma ba su sani ba. Shine maganar da muka yi akan secularism, raba addini da rayuwa, ya zanto addini daban, rayuwa daban. Wannan ba addinin Musulunci ake masa haka ba. Addinin da yake cewa "Leave what is God to God and what is Caesar's to Caesar", wannan ba addinin Musulunci ba ne. A addinin Musulunci, Caesar and what is Caesar's are for God. Da sarki da abin da sarkin ya mallaka duka na Allah ne. Saboda haka dole a gudanar da su kamar yadda Allah yake so. Shi yasa ko wani malami da yake faɗan wata magana tana burge ni, Muhammad al-Mukhtar, Dr. Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti, yana cewa al-almaniya sunnatun fil masihiyya, bid'atun fil Islam. Cewa almaniya ita ce secularism da Larabci. Wani lokacin sukan yi mata kasra su ce ilmaniya, su ma'abotanta, domin su nuna muku kamar daga ilimi aka ɗauke ta. Amma secularism ba shi da alaƙa na ko kusa ko na nesa da ilimi, ba harka ce ta ilimi ba, ideology ne. Saboda haka mai ilimi da mara ilimi yana rungumansa, so ba abu ne na ilimi ba.
Shine waɗansu suka ce almaniya. Shi ma a tsarin Larabci wannan sigar danganta shi zuwa ga menene? Kuskure ne a Larabci. Shi yasa Sami Amir yake cewa ya dace a ce al'alamaniya ne, al'alamaniya. Saboda shi yasa da Hausa muke cewa 'yan duniyanci. Komai abin da ya shafi duniya ne, abin da ya shafi gaibu da ya shafi Allah madaukakin sarki, ba ruwanka da shi a tsarin rayuwarka na yau da kullum. Saboda haka tarjama mafi daidai shine a ce al'alamaniya ɗin. To wannan tsarin rayuwa da ke bambance tsakanin addini da rayuwa, cewa Allah maɗaukakin sarki a yi masa biyayya abin da ake kira addini. Kuma menene addini? Yadda tarifinsa yake da Turanci, tsukakken tarifi na religion shine relationship between God and man situated in the heart. Wai alaka tsakanin mutum da Allah wanda ake yin sa a zuciya. Kawai ka yi imani, wannan imani yana iya maka tasiri ka zanto mutum na ƙwarai, ka yi ɗabi'u masu kyau. Amma abin da ya shafi dokoki na gudanar da rayuwa, a'a, wannan babu batun Allah maɗaukakin sarki a ciki. Don haka malamai suke cewa alamaniya baridul ilhad, hanya ce ta kaiwa zuwa ga ilhadi. Don in ka yi inkarin hakimiyyar Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ce inil hukmu illa lillah amara Allah ta'budu illa iya. A musulunci mai bayar da doka, wato tsarin rayuwa a kowane ɓangare, shine Allah maɗaukakin sarki. Eh, akwai abubuwan da ya ƙyale don mu mu cika ta hanyar ijtihadin, amma ijtihadin ma in za mu yi, za mu yi abin da ya dace da abin da ya nassi a kai ne a Qur'ani ko Sunna. Haka nan ibada a musulunci ba a masallaci kadai ake yi ba, ana yi a kasuwa. Idan kana kasuwancinka yadda Allah yake so, to kana ibada ne, matuƙar kayi nufin haka ɗin. Don haka ƙin bin dokar Allah maɗaukakin sarki a ɓangare komai ƙarancinsa na rayuwa abu ne da zai kai ka zuwa ga kafirci. To da kaɗan da kaɗan shi yake kai waɗansu su kai zuwa ga inkarin samuwar Allah maɗaukakin sarki ma gaba ɗaya, wanda shi ne abin da ake kira atheism yanzu. Don haka secularism da atheism, waɗansu ma suna cewa ɓangarori ne guda biyu na coin guda ɗaya, wanda wannan coin ɗin shine alkufru billahi azza wa jal. Sami Amir yake cewa alamaniya ita ce as-sanam allati yarka'u laha kathirun min al-bashar fi hadha az-zaman. Babu gunkin da mutane, mafiya yawan mutane a duniya yau suke masa bauta kamar wannan gunki na alamaniya, raba addini da rayuwa. Waɗansu da yawa ana yin kuskure, ana cewa raba addini da siyasa. Ba da siyasa ne kaɗai ba. Alamaniya ba wai raba addini da siyasa ne kaɗai ba, raba addini da duk wani abu ne na rayuwa, tsawon harkar tattalin arziki ne, harkar zamantakewa ne da sauransu. Wannan shine ma'anar secularism. To ko ba zai yiwu mutum ya zama secularist kuma ya ce ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah imani na gaskiya ba. In ya yi haka, to imaninsa imani ne na jebu. Don haka ni ma na rubuta cewa wannan almaniya hiya albid'atu almuhmala allati yaghfalu anha kathirun min ad-du'a wal ghayuruna ala ad-din, falhadhar alhadhar. Wannan aqida ta almaniyanci babban bid'a kenan na wannan zamani da da yawa daga cikin masu da'awa da masu kishin musulunci ba sa wato ainihin kula da ita, kuma ta cancanci a kula da ita, a yaƙe ta da duk abin da ake da shi na ƙarfi wajen yaƙi. Mutane su gane cewa dole addini shi zai hukunta kowane ɓangare na rayuwarsu kafin su zanto musulmi. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Kwanaki mun yi daura akan almaniya, shekaru ya kai nawa yanzu?
Hudu ko biyar akan almaniya. Mun karanta littafin malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da ya rubuta akan almaniyanci da tasirinsa a rayuwar musulmi. Kuma an ma fassara littafin yanzu da Turanci, so ina tunanin insha Allah za mu sake yin wannan daurar da Hausa, sannan kuma za mu yi da Turanci ta hanyar collaboration da Department of Islamic Studies a nan university insha Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa wattaqu wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. La'alla tana zuwa da ma'ana daban-daban, amma duk lokacin da ta zo a maganar Allah madaukakin sarki, to tana nuna arraja, wato begen samun abin da aka rataya la'alla a kai. Bal da dama daga cikin malamai suna cewa la'alla min Allahi mujiba. Idan har la'alla ta zo a maganan Allah, to tana tabbatar da cewa abin da aka hada da la'alla ɗin tabbas ne, zai tabbata. Kenan da Allah madaukakin sarki ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah domin a yi muku rahama. Wato ordinary magana za a ce domin tsammanin, saboda tsammanin a yi muku rahama, shine raja, saboda tsammanin a yi muku rahama. To a nan tun da maganar Allah ne, shine ya ce ku yi haka don kaza, wannan la'alla nan tufidu ta'lil, wato idan kun yi wannan za ku samu wannan tabbas. Ku bi Allah, ku bi manzansa domin ku samu rahama. Wato bin Allah da manzansa sababi ne na rahama. Shi ko sababi shine idan abinda in aka same shi za a samu abinda yake sababi a gare shi, idan aka rasa shi za a rasa abinda yake sababi a gare shi. Don haka in kun bi Allah da manzansa za ku samu rahama. In kuka kangare ma Allah da manzansa, babu ku babu rahama. Shine a Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa abin da ke nufi, ai idan kun bi Allah da manzansa za ku samu rahama. Mecece rahama? Rahama, ya ce rahama shine jinƙai na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tausaya muku, ya sanya muku albarka a cikin abin da kuke yi, ya yassare muku rayuwanku, ya biya muku buƙatunku na alkhairi na duniya da lahira, ya kawar muku da duk abin da kuke ƙi na duniya da lahira, duk abin da zai cutar da ku a duniya da lahira. Wannan shine ma'anan jinƙai, shine ma'anan rahma. So da rahmar Allah Maɗaukakin sarki ake samun wannan husulul matlub wa zawalul makruh da muka ce shine ma'anan alfalah ko? To da rahamar Allah ake samun wannan alfalah. Ya ci gaba da cewa idan aka haɗa rahma da maghfira, in aka haɗa rahama da mai maghfira, sai ya zanto ma'anar maghfira shine kore duk wani abin ƙi. Ita kuma rahma sai ta zanto samar da duk wani abun so. So in ya zo rahma ita kaɗai, to za ta nuni zuwa ga abun duka biyu. Idan aka haɗa ta da gafara, sai zanto gafara shine tafiyar muku da duk wani abun ƙi, ita rahamar kuma samar muku da duk wani abun ƙauna. Don haka wannan ayat tana nuna mana cewa idan muka bi Allah, muka bi manzon Allah, to za mu samu rahama, rahamar da ita za mu samu kuɓuta daga duk wani abun ƙi a duniya da lahira, mu kuma samu, mu kuma rabauta da duk wani abun so na lada Da kyakkyawan sakamako a duniya da lahira. To, irin wannan zance Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a wurare da dama domin tabbatar da wannan magana. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul An'am, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Wannan littafin, wato Alƙur'ani, Allah ya ce mun saukar da shi ne cike da albarka, don haka fattabi'uhu, ku bi shi sau da ƙafa. Fattabi'uhu a nan shine ma'anan wa ati'u Allah ɗin. Ku bi shi, wattaqu, kuma ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, la'allakum turhamun, domin a yi muku rahama. Kenan in kuka bi littafin Allah, za ku samu rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan Allah yana cewa wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku tsai da sallah, ku bayar da zakka, kuma ku yi biyayya ga manzan Allah domin a yi muku rahama. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗin cewa sauraron Alƙur'ani ma da jinsa, wanda yin haka ne zai sa ka bi shi ɗin, shi kansa sababi ne na rahma. Wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun Alƙur'ani, fastami'u lahu, ku saurare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, domin a yi muku rahma. Allah Madaukakin Sarki a waɗannan ayoyin gaba ɗaya yana cewa turhamun, wato yana yin isnadin rahman ila ghairi mazkur, ko ila ma lam yusamma fa'ilu. Ba a faɗan waye zai muku rahama, saboda mai? Saboda sananne ne mai yin gamammiyar rahama shine Allah Maɗaukakin Sarki. Amma bai bari haka ba, a waɗansu wuraren sai da ya faɗa cewa shi ne ke yin rahama ɗin. So in kun yi waɗannan abubuwan, Allah ne zai yi muku rahama ɗin. Kuma rahamar Allah ita ce rahama wacce take dawwamammiya, wacce take cikakkiya, wacce babu tawaya ko tasgaro ta kowace fuska wanda ke ɗamfaru da ita. Allah Madaukakin Sarki yana faɗa a Suratul A'raf, game da ƙissar Yahudawa da suke addu'a, "Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah." Ya Allah, ka rubuta mana kyakkyawa a wannan gidan duniya, haka nan ma a lahira. Saboda inna hudna ilaik, mu mun koma zuwa gare ka, mun shiryu, mun miƙa wuya zuwa gare ka. Saboda wannan shiriwa da miƙa wuya, ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya da lahira. Qala, sai Allah ya ce, "Azabi usibu bihi man asha." Ina da instruments guda biyu da nake dealing da bayina da su. Na farko azaba na, ya ce, "Usibu bihi man asha." Ina shafansa ga wadda na ga dama, ina aiwatar da azaba ga wadda na ga dama. Wa rahmati, rahamata kuwa, wasi'at kulla shay, ta game komai da komai. Rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ta gama komai da komai. Sannan sai ce, "Fasa'aktubuha," zan rubuta ta, ma'ana zan tabbatar da ita, zan bayar da ita ta dawwama, lillazina yattaqun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, kuma suke bayar da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke yin imani da ayoyinmu. Su wane ne waɗannan? Almuttaquna, almu'tuna zakata, almu'minuna bil ayat, sai ce allazina yattabi'una ar-rasul, su ne masu bin wannan annabin.
Ar-rasul, wannan manzon, annabi al-ummi, wanda bai rubutu bai karatu, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, wanda za su same shi a rubuce da sunansa da siffofinsa a Attaura da Linjila. Ga kaɗan daga cikin siffofinsa a Attaura da Linjila: ya'muruhum bil ma'ruf, yana umartansu da kyakkyawa, wa yanhahum 'anil munkar, yana haninsu daga duk mummuna, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halasta musu duk wani abu wanda yake daddada, tsarkakakke, mai kyau, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu duk wani abu wanda yake najasa, wanda yake ƙazanta, wanda yake babu kyau, wanda yake mai cutarwa, wa yada'u anhum israhum, kuma yana ɗauke musu nauyinsu, wal aghlal allati kanat alaihim, da ƙuƙume-ƙuƙumai wacce ta kasance a kansu, wato abubuwa masu wahala na ibada ko na ayyuka da aka ɗora musu a dalilin wani laifi da suka yi. Fallazina amanu bihi, lallai waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaru, suka agaza masa, wa nasaru, suka taimaka masa, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Kun ga ya faɗi biyayya ma annabi, ya faɗi biyayya ma Allah a wannan wurin. Fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun, ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Haka na a ƙarshe ya ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, sai ce wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, shine alqur'ani. Waɗanda suke bin alqur'ani, suke bin shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne wadda Allah ya ce zai rubuta musu rahamarsa wacce ta yalwaci kowa da komai. Da wannan muka gane cewa da'a ma Allah da manzansa, banda kasancewa sababi ne na rahamar Allah, kuma sharaɗi ne na samun keɓaɓɓiyar rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, wadda da ita muka fassara ayar cewa samun kuɓuta duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta kansa da rahma, gamammiyar rahma da kuma keɓaɓɓiyar rahma. Gamammiyar rahma ita ce rahmar da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi ma dukkanin halittunsa. Dukkanin halittunsa. Shi ne abin da yake nufi da cewa rahamarsa ta yalwaci komai. Don in ba da rahamar Allah ba, babu wani wanda zai yi lafiya, babu wani wanda zai ji daɗi, babu wani wanda zai iya rayuwa a wannan duniya. Ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma abun halitta, duka waɗannan daga cikin rahamarsa ne. Ita ce ar-rahmatul amma, gamammiyar rahama wacce ba ta hana kuma ya maka azaba, wacce ba ta hana ya jarabta ka da nau'ika na jarabawa na ƙunci a wani yanayi, wadda ba ta hana ya maka azaba ran tashi alƙiyama, ba ta hana ma ya saka ka a wuta. Wannan ita ce gamammiyar rahma. Saboda Allah ya halicci mutane, to zai yi jinƙai a gare su. Ita ce gamammiyar rahama. Da ita ne Allah Maɗaukakin Sarki yake Ar-Rahman. Ar-Rahman, mai yalwar rahama, wadda rahamarsa ta shafi kowa da kowa. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa: lamma qada Allahu al-khalqa kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Yayin da Allah Madaukakin Sarki ya ƙare halitta, ya wato halicci sammai da ƙasa, Da mutane manya-manyan waɗannan halittun, sai ya rubuta a wani littafi da yake tare da shi a saman al'arshinsa: "Inna rahmati sabaqat ghadabi." Rahamata ta rinjayi fushina. Rahamata ta rinjayi fushina. Wato fushin Allah, rahamar Allah madaukakin sarki ta yi galaba akan fushinsa. Wato rahamarsa ta fi yawa akan fushinsa. Wadda ke yin musu rahama sun fi yawa akan wanda yake fushi da su. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah yana jingina rahama zuwa ga kansa kuma da siga ta mubalagha. Haka nan ya zo a hadisin Bukhari har yanzu a kitabu Zuhud, babu raja'i wal khawf, hadisin Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa: "Inna Allaha khalaqa ar-rahmata yawma khalaqaha mi'ata rahma, fa amsaka indahu 99 rahma, wa arsala fi khalqihi kullihim rahmatan wahida." A wata riwaya ɗin na Bukhari: "Ja'ala Allahu ar-rahmata fi 100 juz', fa amsaka indahu 99 juz'an, wa anzala fil ardi juz'an wahida, famin dhalika al-juz' yatarahamu al-khalq hatta tarfa'a al-farasu hafiraha an waladiha khashyata an tusiba." Yana cewa a riwayar farko, Allah madaukakin sarki yayin da ya halicci rahama wanda ya sa a zukatan bayinsa, ya halicci rahama ne guda 100. A riwaya ta biyu, mana ya halicci rahama sai ya kasa ta gida 100. Shine ma'anan ja'ala Allahu rahmata fi mi'ati juz'in, sai ya bar rahama guda 99 tattare da shi. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, ya saukar da rahama guda ɗaya. Anan wa arsala fi khalqihi kullihim rahmatan wahida, ya saukar da ɓangare guda ɗaya na rahama da Allah ya halitta, shine wadda mutane suke amfani da shi a duniya. To kun ga rahamar Allah ta yalwaci halitta gaba ɗaya, ba rahamar gaba ɗayanta ba ma, ɓangare guda cikin 100 Allah ya saukar, yake jinƙan bayansa da shi, kuma su suke jinƙan kansu da shi. Shi ne abin da riwaya ta biyun ta faɗa cewa famin zalikal juz, daga wannan ɓangaren ne guda, ya tarahamul khalq, halittu gaba ɗaya suke tausayin junansu. Ba halittun ba fa mutane kaɗai ba, har dabbobi. Shi yasa ya ce hatta tarfa alfarasu hafiraha an waladiha, har doki zai ɗaga kofatansa kada ya taka wato ainihin ɗansa domin jinƙai. In ɗansa ya zo yana wasa a wato ainihin ƙafansa, in ya ga kamar zai cutar da shi, to zai ɗaga kafatansa ya ja da shi ta yadda ɗan ba zai cutu ba domin jinƙai. Ashe dabbobi ma suna tausayi, suna jinƙai. Duka wannan daga cikin jinƙai na Allah maɗaukakin sarki. Ibn Battal a cikin sharhin sana Sahihul Bukhari yake cewa a rahmat da Allah maɗaukakin sarki ya bari wannan guda 99 ɗin, ranar tashin alkiyama zai bar mabayi da shi ne za su yafe ma juna laifuffukan da suka yi wa juna, saboda Allah zai yi hisabi kuma za a samu yafiya a ranar tashi alkiyama. To za a sa wa mutane sauran rahama ɗin da su ma za su yi jinƙan junansu.
Wannan ba kuma shine rahamar da muka karanta a wancan ayar, wa rahmati wasi'at kulla shay ba. Wannan halittattan ne ake magana akai. Amma wa rahmati wasi'at kulla shay tana magana akan siffarsa sai Allah madaukakin sarki, shi ko siffarsa ba abin halitta ba ne. Siffarsa ba abin halitta ba ne. To wannan rahamar wato gamammiyar rahama ce, amma ita keɓaɓɓiyar rahama ita ce wacce Allah yake magana a kai a waɗannan ayoyi ɗin. Ita gamammiyar rahama, ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, Allah zai baka. Allah zai baka, saboda shi halicce ka domin ya kafa maka hujja, ka zanto baka da wani dalili na ƙin bansa. Shi yasa lokacin da zai damƙe ka, zai tunatar da kai cewa ka ƙi bin ni'imarsa ne, ka yi watsi ne da ni'imarsa. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Yana daga cikin sunnar Allah madaukakin sarki wajen mu'amalantan kafirai, in suka kangare sai musu talala, sai ta zuba musu ni'ima wanda rahama ce ta duniya, kamar yadda yake ba kangararrun mulki, kamar yadda yake ba kangararrun dukiya. Yanzu al-maghdubun alaihim su suke control ɗin economy duniya. Yanzu arnan duniya su ne policeman na duniya da suke zuwa har su kama shugabannin ƙasashe, su ɗauke su su kai su ƙasarsu ko su kai su wani waje a dalilin sun saba masu ra'ayinsu. Duka wannan Allah madaukakin sarki yana yin haka ma waɗanda ba musulmi ba. Wannan rahma ce amma da yake ma kowa, kuma yakan yi wa musulmin ma. Amma rahmar da yake magana a cewa sai kun bi Allah ko sai kun bi manzansa zai yi muku, to ba irin wannan na ya ba ku kyalkyal na duniya ba ne. A'a, shine ya ba ku nutsuwa da kwanciyar hankali da yarda da abin da ya ba ku da sarrafa shi cikin kwanciyar hankali. Yanzu kullum akwai darasin da mutane suke yi kuma yana ba su mamaki. Suke cewa mutane a ƙasashen musulmi sun fi kwanciyar hankali, duk da cewa mafiya yawancinsu suna rayuwa na talauci, ba don babu arziki a ƙasashensu ba, sai dai babu kyakkyawan shugabanci. Amma za ka ga suna cikin kwanciyar hankali. Amma ka duba rayuwar waɗanda ba musulmi ba, ka dubi garuruwansu inda suke da duk sabubba na wato ainihin a rayuwa, inda babu gwata. Yaushe ne ina jin tafsirin Dr. Bashir Ali Umar yake magana, sai aka kawo maganan gwata, ya ce a duk duniya babu inda ake yayin gwata sai mu a Najeriya. Duk an wuce nan wurin. To duk su ba su da wannan, amma za ka ga rate na crime ya fi yawa a wurinsu, rate na suicide, mutum ya kashe kansa, ya fi yawa a wurinsu. Saboda mai wannan rahamar da muke tare da ita. Su Allah bai ba su wannan rahamar ba. Allah yana iya tara ma dukiya ma ya zare albarkar a ciki. Albarkan da ke ciki ɗin shine rahama ɗin. Za mu je da talaucin namu da komai, za a gan mu muna farin ciki. Haka na daga cikin abin da na karanta, sun ce a ƙasashen musulmi mutane sun fi farin ciki a kan sauran ƙasashen, duk da talaucin, duk da danne shugabanni, duk da zaluncin da ake mana, amma za ga mutane suna farin ciki. To wannan ita ce rahama ɗin. Rahama ɗin a kawar maka da damuwa, a kawar maka da damuwa. Abinda inda wani ne ya faru da shi cikin waɗanda suke ba musulmi ba, ko wanda suke rayuwa a ƙasar da ba ta musulunci ba, Ba za su yi bacci ba, ko ni zai yi attempt ɗin ma ya kashe kanka. Kai abin sai faru da kai, kai ɗan baƙin ciki kaɗan, ka manta da shi, ka je ka kwanta lafiya ƙalau. Waye gari ka tashi kuma ka ci gaba da harkokinka. Yana daga cikin rahama ɗin. Wannan ar-rahma al-khassa ce. Allah ya baka nutsuwa, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ya baka nutsuwa na wato ainihin rayuwar duniya, sannan kuma ya baka ni'ima a lahira. Wannan ɗin shine wanda Allah ya ce ba za ka samu ba, wannan kwanciyar hankali a duniya da kuma jin daɗinta da jin daɗin lahiran, ba za ka samu ba sai in ka bi Allah, ka bi manzan Allah, ya kai mummuni. Kenan wannan yana nuna mana har yanzu, kamar yadda Muhammad ibn Ishaq, shahararren babban malamin siran nan, kamar yadda al-Imam Tabari ya rawaito cewa saɓon Allah maɗaukakin sarki sababi ne na rashin nasara akan duk abin da mutum ya sa a gaba, mummuni, musamman wajen neman izza da ɗaukaka. In kana neman izza da ɗaukaka kuma ka saba ma Allah a yayin neman, to wannan sababi ne na ka rasa izza, ka rasa ɗaukaka ɗin, kuma ai galaba a kanka. Muhammad Isa kake cewa wannan faɗin Allah wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ya ce mu'atabatun lilladhina asaw rasulahu hina amarahum billadhi amarahum bihi fi dhalika al-yawm wa fi ghayrihi, yani fi yawmi Uhud. Wannan Allah madaukakin sarki yana sukan waɗanda suka saba ma annabinsa ne yayin da ya umarce su da abin da ya musu umarni da shi a wannan ranan da ma wani wannan ranan. Da suka saba ma Allah madaukakin sarki, suka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai abin ya juya. Nasarar da aka fara samu a yaƙin Uhud, sai abin ya dawo ya juya, kamar yadda za mu zo mu karanta a wannan sura insha Allah. Kenan saba ma Allah madaukakin sarki da manzansa a duk wani abu mai mahimmanci da ka sa a gaba a rayuwa yana iya janyo ka rasa wannan abun. In kuma ka samu, ya zanto mara albarka, ya zanto mara albarka. Yana daga cikin abin da yake sa a ci galaba akan musulmi ko a filin yaƙi ne, saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai mu yi makan mu wa'azi. A Uhud umarni ɗaya annabi ya bayar, aka saba, ya zanto shu'umanci ga rundunar gaba ɗaya, ya zanto hankalin kowa ya yi dubu ya tashi, ya zanto mutane sun shiga cikin ɗimuwa, sun shiga cikin hali na ƙaƙanikayi, har waɗansu sun ɗauka annabi alaihi salatu wasalam ya mutu kamar da shaiɗan ya shelanta. Saboda haka kai da ni mu yi la'akari so nawa muke saba ma Allah a rana. To uwa uba kuma sabo irin wannan wanda Allah yake magana akai, yake wa'azi akai, sabo a harkar tattalin arziki, musamman wanda ya shafi danniya ma talakawa da masu ƙananan ƙarfi, wato cin riba kenan. Allah ya kyashe mu, Allah ya sa mu cikin masu biyayya ga Allah da manzansa sau da ƙafa. Allahumma amin. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
وجنات Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman min rabbikum, daga mahaliccinku, wa jannatin, hakanan ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna ta musamman wacce arduha as-samawati wal ard, faɗinta shine kamar faɗin sammai da ƙasa, wacce ita ɗin uiddat lil muttaqin, an yi tanadinta ne kaɗai domin masu taƙawa. Su wane ne masu taƙawa? A nan sai ya faɗi siffofi guda huɗu zuwa biyar ko shida. Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, waɗanda suke ciyar da dukiyansu, suke bayar da abin da Allah ya yi musu ni'ima da shi, fi sarra'i, a lokaci na yalwa da walwala, wad-dharra'i, a yanayi na kunci da hali na ƙaƙanikayi. Siffar ta farko kenan, masu ciyarwa a kowane irin yanayi. Wal kadhimin al ghayz, masu haɗe fushi da ya cika musu, wato masu haɗe tsananin fushi. Al ghayz shine tsananin fushi, ashaddul ghadab. Na uku, wal afina 'anil nas, masu yafewa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, kuma Allah madaukakin sarki yana son masu kyautatawa. Ashe almuttaqun sune almuhsinun, Allah yana son su. Na huɗu, wallazina idza fa'alu fahishatan, kuma sune waɗanda idan suka aikata alfahasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, zakarullah, nan take sai su tuna Allah madaukakin sarki, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye ke wane ne wannan da ke gafarta zunubi ko in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata na ɓarna, alfahasha ko zalunci, wahum ya'lamun, alhali suna sane da cewa wannan abun alfahasha ne, wannan abun zalunci ne. Ula'ika jaza'uhum, waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofi, ula'ika wancananka, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, sakamakonsu Wata gafara ta musamman min rabbihim, daga mahaliccinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da kuma aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, za su dawwama a cikinsu, wa ni'ma ajrul amilin, kuma lallai madalla da ladan masu kyakkyawan aiki in ta kasance ita ce wannan aljannatai da kuma gafara ta musamman. Waɗannan ayoyin ɗori ne ko bayani ne akan ayar da muka karanta yanzu, ta hanyar bayyana mana waɗansu hanyoyi na biyayya ma Allah da kuma biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka yi waɗannan, to mun yi biyayya ma Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Sawa'un an karanta da waw, kamar yadda a ƙira'ar mu akwai waw ko? Ko an karanta da ƙira'ar Nafi' da Ibn Amir, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. To wannan in an karanta da sari'u din, to wannan ma ya fitowa fili. Wattaqullaha wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ma'ana ga yadda za ku yi ku bi Allah da manzansa ɗin shine sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Idan an karanta da waw ɗin ma kamar wannan karatun namu, to atafi ne na bayani. Ataf ne na bayani. Kuma ga abin da za ku yi domin ku tabbata masu biyayya ga Allah da manzansa. Menene za ku yi? Yace sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa. Sari'u an ɗauke ta daga sur'a ne. Sur'a shine sauri. Amma sai aka yi amfani da lafazi na mufa'ala, wato na da ke nuna mutane biyu suna tsere ma juna. Ana yin amfani da wannan ba wai dole ana nufin ku yi rigegeniya ba. A'a, akan yi amfani da shi maslubal shi wannan ɗin mufa'ala ɗin domin littauki, domin a ƙarfafa abin. Shi yasa bai ce asri'u ba, ya ce sari'u, wato ku yi gaggawa kamar kuna gasa ne da wani, kamar kun shiga musabaka, kamar kun shiga munafasa, kamar kun shiga nema tare da wani na gafarar Allah madaukakin sarki. In ko ka shiga nema, wannan yana nema, wannan yana nema, abin da ake so shine kai ƙoƙari kada ya riga ka, kada ya barka a baya. To haka Allah yake umarni da cewa ai gaggawa wajen zuwa gafararsa, kamar irin gaggawar da za ka yi idan ka shiga race, ba ka son wani ya wuce ka. Irin wannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a wace sura ce? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama. A can ma yayi amfani da lafazin mufa'ala din ko? Amma yayi amfani da wata kalma. To wancan kalmar ita ake nufi da ita anan, ita ce musara'a din. Sabiqu wato kai musabaka. Nan kuma ka ji larabci ai ka san musabaka ko? To ku yi musabaka. Ya ake musabaka? Ha? Ba kowa yana zuwa ya gware, ya raba daransa, ya ƙure haddasa da tilawarsa ba, ya zo ya baje koli, ko da yaran samari ya baje capacity, ko ba haka ba? Wani ma ya zo shi ma ya baje nashi, wanda ya fi ka capacity zai ɗauki ladan, ko? To shi na Allah bai karewa. Saboda haka ma'ana ku yi gaggawa, ku yi rigegeniya, gaggawa kamar kuna rigegeniya, ku yi rigegeniya zuwa ina?
Sai ce ila maghfiratin min rabbikum, izuwa ga wata gafara. A nan Allah ya ce ya yi kawo abin nakira. Malamai suna ce ya kawo nakira saboda dalili biyu. Dalili na farko, domin girmama wannan rahama ɗin, wato ba ƙaramar rahama ba ce, sorry, gafara ba ce. Ku yi gaggawa zuwa wata wato ainihin gafara ta musamman, ba kowane irin gafara ba ne. Shi yasa na faɗa muku cewa rahamar da Allah ya magana a kai ɗazu ba kowace irin rahama ba ne. To wannan gafaran ma ba kowace iri ba ce, a'a, ta musamman ce, domin ya ƙara nuna muku musammantakanta, sai ce min rabbikum, gafara daga mahalicinku. Daman gafara ai kamar yadda muka je a gaba, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ai babu mai gafarta zunubai sai Allah ko? To amma a nan sai ya ce gafara ta musamman daga mahaliccinku. Hikima ta biyu ɗin shine a kwaɗaitar da kai, ka ji kana ƙaunar gafara ɗin. Allah shine mai gafara, kuma ya ce ka zo ka yi gaggawa domin ya baka wata gafara ta musamman, kuma ya jingina ta izuwa gare shi, wanda zai iya yin idafa ma. At-Tahir shi ke cewa Allah zai iya cewa wasari'u ila maghfirati rabbikum, ku yi gaggawa izuwa ga gafarar mahaliccinku, amma sai ce a'a, zuwa wata gafara ta musamman na mahaliccinku. Sai ce liqasdi dalalati ala ta'zim, dan ya nuna maka gafara ce mai girman gaske. Mece ce gafara? Ɗazu yi bayanin rahama ko? Kuma har muka ce idan har suka haɗu a waje guda da gafara da rahama, sai gafara ya zanto kawar da duk abin ƙi. Asalin gafara daga Larabci an ɗauke shi daga alghafru. Alghafru kuma shine kariya ko abin da ke ɓoye, wato ainihin wani ɓoye abu shine alghafru. Shi yasa abin da mai yaƙi yake sa ya tare ta inda ba za a gan shi ba ana kiransa almighfar. To gafarta abu shine sitirta shi, ɓoye shi, shine alghafru. Amma a shari'ance alghafru ko almaghfira ya ƙunshi abubuwa guda biyu, kamar da Sheikh Ibn Salih Al-Uthaymeen yake faɗa. Na farko shine a sitirta laifinka, wato Allah ya ɓoye laifin ta yadda mutane ba za su ga laifin ba. Ka yi laifi amma Allah sai ya rufa maka asiri. Na biyu shine rashin maka uquba akan laifin, ma'ana at-tajawuz, Allah ya kau da kai, ma'ana kada ya damƙe ka da azaba. Wannan shine abin da yake bayar da maghfira a yaren shari'a. To yadda kaga maghfira, to tana nufin wannan ne. Idan har ba a samu ɗaya daga cikin biyun ba, to maghfirar ba ta musamman ba ce. Maghfirar general maghfira ne, kamar yadda yafewa ko gafara na mutane yakan kasancewa. Ai mutane ma suna yin gafara. Shine mutum ya maka abu, ka ƙyale shi. Kaga ka ƙyale shi, ma'ana baka ɗau fansa a kansa ba, baka yi masa uquba a kai ba. To a shari'ance gafarar bai cika wai don kai baka yi masa uquba ba, a sai ka sitarta shi. Ba za ka je kana faɗa wane bai san yadda nake jin nauyinsa ba, ya yi min abu kaza, ya yi min abu kaza, amma na ƙyale shi. Wannan koman gafara kenan. Ka ƙyale shi amma kuma baka rufa mashi asiri ba. Baka rufa mashi asiri. Haka nan ba cikakken gafara ba ne.
Ka yi wa mutum, wato ka kama shi da laifi ko da bai kai, ka yi masa uquba ko da uquban ba ta kai girman laifin da ya ba. Ai ka ɗan rage masa ko? To wannan ragewar shi ma normal gafara ne, amma ba shi ne cikakken gafara ba. To a nan Allah yana kiran mu mu nemi cikakken gafara ne daga wurinsa, ta yadda a duniyar zai sitirta ka, zai ɓoye ka, za ka yi ɓarna a ɓoye, kuma zai bar maka abinka a ɓoye. Kuma daman yawanci mummunai ma in za su faɗa a laifi, to a ɓoye suke. Duk wanda ka ga yana yin laifi a bayyane, yana saba ma Allah a fili, kuma bai jin kunya, bai jin komai, dama wannan imaninsa yana can bakin boda, ya ɗau hanyar tafiya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari yana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Dukkanin al'ummata za a yafe musu, ana iya yafe musu kurakuransu, illa al-mujahirin, sai nau'in masu sabo iri guda. Su wane ne? Su ne masu fito na fito da Allah, wanda ba sa jin kunyan Allah, ba sa jin kunyan mutane. Za su yi saɓon a fili, ka kalle su, su ma su kalle ka, sai sai mai na yi, ai sai musuwa ne. Mun yi ba wanda ya isa ya hana mu, in kuma da akwai a kawo shi. Yana nuna isa cewa ya yi saɓo. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce su ne waɗannan waɗanda za su je su aikata saɓo da daddare, daga su sai iya su sai Allah ya san cewa sun yi. Wani zai je ya yi zina ne, wani zai je ya yi karta ne, ya yi wato caca, ko wani ma riban zai ci, tsinanniyar zai je ya ci. Amma kuma waye gari in ya zo majalisa, shikenan sai fara baje koli: kai, jiya na yi wani kamu, jiya ai wance sai da na yi kaza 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 da ita, jiya ai da muka fara abin nan ai sai da na tatile su. Ya je ya shiga mai sunan cacan nan da ya yawaita yanzu, ya je Bet Naija, Bet Naija, zai zo yana bayar da labari confidently. Ko kuma yi jarabawa ya yi satan ansa, sai zai ce kai, a expo na wallahi ya taimake ni. Ko ba ku ɗauka satan ansa zunubi ba ne? Ba ka rantse ba cewa za ka bi dokokin makaranta ba? Akwai dokokin makaranta, akwai kar ka yi sata amsa ba? To sata kowane iri ne ai haramun ne. To in kai wannan kuma ka zo kana gaya abokai, kai, tambayan nan ko ka amsa, ai expo nan da ne wani invigilator saura kaɗan ya ganni, amma wallahi na yi beating ɗin shi. Ka yi beating ɗin shi ko ka zo kana faɗa. To wannan laifin ba za a haife maka shi ba, sai ka tuba, ka tuba taubatan nasuhan. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa waɗannan su ne waɗanda ba za a gafarta musu ba. Haka hadisi ya inganta, Allah madaukakin sarki zai kira bawa ran tashi alƙiyama wanda ya aikata kaza da kaza da kaza da kaza, zai bujar masa da shi, zai ce waɗannan laifuffukanka ne da kai a duniya, ka san su? Sai ce ƙwarai ya Allah, na san su. Ka ɓuya ka yi su, ni kuma na rufa maka asiri a duniya, to yau kuma zan gafarta maka su, mana ba zan kama ka da hukuma su. Wannan ita ce gafara ta musamman da Allah madaukakin sarki ke cewa ku yi gaggawa na Allah madaukakin sarki, ku yi gaggawan zuwa gare ta.
Lokaci.
Lokaci yayi. To za mu ji da mai ake yin gaggawa zuwa ga gafarar Allah madaukakin sarki a karatunmu na gaba, da kuma bayanai na magabata akan wannan, in Allah ya kai mu da rai da lafiya gobe da safe, gobe kamar haka insha Allah. Abinda muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙonsa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.